Mutum ɗaya ma ya ga wata ya gaya ma annabi an ɗauki azumi. Masu cewa faman shahida, duk wanda ya gani, Allah bai ɗora mana ganin kowa da kowa sai ya ga wata ba. Akwai wakilci, akwai wakilci. Mutum biyu idan sun gani sun wadatar, ba sai kowa da kowa ya gani ba. Wannan kenan. Sannan abu na gaba shine, abu na bakwai shine batun dokoki na azumi. Idan aka ga watan Ramadana, daga lokacin da aka ga wata, to an sanya doka mutum ba zai kusanci iyalinsa ba har sai an ga watan sallah. Ba maganar kusantar iyali a dararrakin Ramadana. Kuma sannan doka ta biyu, idan mutum ya sha ruwa, idan ya kuskura ya bacci, ba zai ƙara cin abinci ba. Yanzu kana yin buɗe baki sai ka kwanta bacci ya ɗauke ka, to ba na maka ci abinci, sai ka miƙe da azumin gobe. Kun ga akwai wahala kenan. Ana cikin wannan, wani sahabi mai suna Qais ya dawo a galabaice da magariba, kuma gashi babu abinci a gidan, ba su da abinci. Ya yi aiki ya gaji ya wahala, kuma ya dawo gidansa babu abinci, ga azumi ga babu abin buɗe baki. Matarsa ta tausaya mishi, ta ɗan nemi izinin ta shiga maƙota ko za ta ɗan samu wani abu. Alhamdulillahi ta samu, amma kash, ta zo samu ya yi bacci, ya yi bacci. Hankalinta ya tashi, ta ce mai gida ya shiga uku, dama ya da a wahala a galabaice, babu abinci, an je a samo abinci kuma an samo, kuma ya yi bacci, saboda ba dama ya ci abinci kuma sai ya kai azumin washe gari. Washe gari da rana sai ya suma. Aka ji a gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine Ubangiji subhanahu ta'ala ya soke wannan dokar guda biyu da aka ce kada a kusanci mace da daddare, kada a kusanci mace da daddare. To an samu wani bawan Allah wanda ya kusanci matarsa cikin dare, ba ma mutum ɗaya ba, ba ma mutum biyu ba. Tun da abu ne cikin dare, kun ga ba wanda zai sani sai Allah. To sai kuma aka samu wani lokacin su matarsa da ma rana, shi da rana ne ma da azumin, hankalinsa ya tashi, ya ce da mutane ga halin da yake ciki ba, ya halaka, ya halaka, ku zo ku raka ni gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mushi bayani. Kowa ya ce wa kafa ka ta kai ka. Ya taka ya je gurin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa ya maikin Allah, na halaka. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce me ya halakar da kai? Ya faɗi abin da ya faru. Annabi ce ai kafara ce za ka yi, kafara ce za ka yi. Kana da wuyaye da za ka yanta, kana da bawa ko baiwa ka yanta? Ya ce ya bakin Allah, ba da ko ba da wuyan kowa sai nawa, an dai wuya ne to sai nawa. Annabi ce to za ka yi azumin wata 2 a jere? Sai bakin Allah, ba zan iya ba, ba zan iya ba. Aka ce to ka ci da miskinin 60. Ya Ce ba da abincin da na ci da miskini 60. Manzo Allah ya ce to zauna. Yana zaune sai wani ya kawo sadakan abinci mai yawa. Sai manzo Allah ya ce masa, to ina mutumin nan, zo ga abinci ya samu, ka ɗauka ka je ka ci da miskini 60. Sai kuma ya sake numfasawa ya ce, ma'aikin Allah, duk faɗin garin nan daga gabas zuwa yamma ban san wanda ya kai ni bukatan abinci ba, ban san wanda ya kai ni bukatan abinci ba. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce ka je ka ci, ka ɗauka ka je ka ci. Sai ga sha kuma unguwarsu da kayan abinci. Maimakon ana tunanin zai zo sha duka ko wani abu mai kama da haka. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ra'ufun rahimun ne, bil mu'minina ra'ufun rahim, yana tausayin muminai. Idan mutum zo da matsala, annabi yana tunanin yadda zai fitar da shi daga matsalar nan ne, tausayi ne da shi. Yau ne aka ji malamai Allah Allah yake su jefa mutane a wuta, Allah Allah suke su jefa mutane a wuta. Annabi su zama neman hanyar mafita yake yi. Idan mutum ya aikata laifi, ƙoƙari yake sama masa mafita. To da wannan ne aka soke dokar wato saduwa da iyali cikin dare. Allah ya ce ya san kuna ha'inta, kuna saduwa da iyalanku a cikin dare. To daga yanzu an janye dokar, yanzu ba laifi ba ne. Uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Allah ce to daga yau an janye muku wannan doka, mutum ya kusanci iyalinsa a cikin dare da Ramadana. Kun ga sauƙi na takwas kenan. Sannan kuma sauƙi na tara, sai aka ce haka mutumin da ya bacci shi ma an ba shi dama an ya tashi ya ci abinci. Allah madaukake shi wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyadu min al-khayt al-aswad. To daga yanzu an ba da dama ku ci ku sha har sai mutum yana bambance tsakanin farin zare da bakin zare. Haka ayat ta sauka. Sai mutum ya je samo farin zare, ya samo bakin zare, sai ya hada, sai ya ajiye a ɗaki. Cikin dare ta cin abinci. An ya farka sai ya duba zaren nan, tunda babu fitila, so yake gani da hasken safiya yake so ya gauna zaren. Kun ga ka gane farin zare daga baki, baka kunna fitila ba, hasken safiya zai nuna maka ai gari ya waye. To haka suka rinka yi, ba su fahimci ma'anar farin zare da bakin zare ba. Sai wata rana da wani sahabi ya zo yake tambaya, ya ce, ma'aikin Allah, ni farin zaren nan da bakin zaren nan ba fana gane su sai gari ya waye sosai, sai rana ta fito. Aka ce, me kama ganin farin zare da bakin zare? Ce ta yi kowa haka yake yi. Abin da aka ɗauka shine farin zare za ka haɗa da bakin zare. Annabi ce a'a, ana nufin farin zare hasken safiya, bakin zare duhun dare, tunda duhu na tafiya haske na fitowa. To da wannan kuskure ya faru, sai Allah ya ƙara a cikin aya ɗin, Sai ce min alfajiri